Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ziyad kashi na 9. Murmushi ya ce, "Masha Allah, Allah ya halitta a nan gurin." Nan ya buɗe jakar inda rafa-rafa ɗin American dollars suka bayyana. Idanu Ziyad ya waro kafin ya kalli mutumin nan. Dariya mutumin ya ce, "Na san da ganin kuɗin nan ba zai sa ka ki amincewa da bukatata ba. In dai ka amince, waɗannan kuɗaɗen gaba ɗayan sun zama naka, har ma da ƙari idan kana buƙata. Za ka yi dukiyar da har ka mutu ba za ka gama cinye ta ba." Ziyad da zuciyarsa ta fara raya masa ba alkhairi tattare da su ne ya ce, "Me kake nufi? Waɗannan kuɗaɗen dollars ne. Aikin me zan maku da har za ku biya ni da waɗannan abun kuɗaɗen, uban kuɗaɗen?" Dariya yana shafo gashin kan Ziyad din tare da kuma lashe baki ya ce, "Kai dai kawai ka ba da haɗin kai. Wannan aikin sirri ne, ba kowa ne ya san da ita ba, sai mai sa'a da rabon yin dukiya." Ja da bayan ransa na ɓaci ya ce, "You are a guy." Murmushi yayi ya ce, "Ya aka yi ka gano da wuri haka? Shikenan ma, tunda ka fahimce ni, ka bani haɗin kai mu yi abin nan, ka amshi waɗannan ɗimbin kuɗaɗen." "Never," ya faɗa tare da ɗaurawa da faɗin, "Ba abin da ya kawo ni ba kenan, neman kuɗi ta hanyar haram. I will never engage myself into that shit. Ko da kuwa zan mutu ne da talauci, zuciyata ba matacciya bace ba kuma ba gurɓatacciya bace. Duk halin da na tsinci kaina jarabawa Ubangiji ce. Da haka ba zan taɓa yarda na faɗi ba akan waɗannan kuɗaɗen da ba su da wani albarka kuma suke saurin cinyewa kamar wuta na ƙona takarda. Sai dai ku nemi wani mai kwaɗayin irin halinku, amma ba Ziyad ba. Kai kuma na ɗauka na haɗu da mutumin kirki ne kamar yadda ka nuna mini a farko, ashe ba haka ba ne ba. Ka yi asarar rayuwa. All of you are disgrace to our religion. Kun yi asarar duniya da lahira muddin ba ku tuba ba." Yana faɗa haka ya ɗau ledar kayansa tare da kuma bangaje su ya yi ficewarsa, zuciyarsa na mugun ƙuna. Ya rasa halin da ya sanya yake ta haɗuwa da gurɓatattun mutane marasa tsoron Allah a rayuwarsa. Hakan na nufin ba zai taɓa haɗuwa da na kirki ko ɗaya ba kenan ko me? Sosai ya ga garin na Kano ya sha bamban da inda ya baro. Garari ya sha sosai kafin ya samu wani guri ya fake, yana kuma mai da ajiyar zuciya. Lalima a jihunsa ya ko nan ya ji wayan babu kuɗinsa. Nan kuma ya tuna ashe ba kayan ba ne a jikinsa. Wani lungu ya samu ya shiga ya canza kayan jikin nasa yana zubar da wanda suka basa ɗin. "They are so disgusting," ya kuma faɗa yana barin sa a gurin. Don kuwa da hali ma abincin da suka ba su amayar da shi, amayar da banza zai yi, don ba zai iya cin haram ba. 50 ya ɗauka daga cikin kuɗin wurinsa ya yi sayi ruwan sha da kuma biskit ya ci, kafin kuma ya sake kama hanya. Duk da inda ya bi kuwa sai dai a yi ta kallonsa. A haka ya samu ya shigo wani unguwa, duk da bai san ko unguwa ba ce ba ma, amma dai ya ga gidajen mutanen dama kuma yara na ta wasan su. Gefe da wata islamiyya ya samu ya zauna yana taɓa wayarsa. Ya ji har yanzu sakar wuyansa, har yanzu sarkar nan dai tana nan. A nan yake yin sallarsa har yamma ta yi aka tashi daga wannan islamiyya. Yara ne suke ta fitowa suna wucewa gidajensu, wasu na tsalle-tsalle, wasu kuma na guje-guje, haka dai suke ta yi. Dago kai ya hango ta, ta kura masa idanu tana kuma kallonsa kamar wacce ta ga wani sabon halittar da aka jefo daga sama. Mai da kansa ya sakamakon zuciyarsa da ya ji ta yi wani irin bugu lokacin da ya haɗa idanu da yarinya. Sake ɗagowa nan ya ga dai shi ɗin dai take kallo har yanzu. Bata fuskar sai yana kuma kallon cikin manyan idanunta da ta kafe sa da shi. "Is she a witch?" Ya faɗi hakan ne a zuciyarsa. "I know she must be one. Don na ji labarin mayu sun yi yawa a can garin. Maybe nan ma hakan ne," ya sake faɗa. Kau da nasa idanun yana kuma faɗin, "Her eyes are so damn wide." Ke da Allah banza, wuce mu tafi. Kin wani kafawa mutane idanu kamar wata mayya, kamar wata mayya. Yau kika fara ganin bature ne ko me? Cewar yaron yana kuma makar ƙeyarta. Barin kallonsa ta nan ya kama hannunta suka wuce. Duk da haka sai da ta sake waigowa tana kallon Ziyad din. Ye babu tantama, she must be a witch. Who knows ma if she has an evil eye?
Ya faɗa ne a zuciyarsa yana kuma kau da kai daga kallon nata. Yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 10 ba, ba baƙa bace ba, sannan kuma ba fara bace ita. Tana da wani irin kyau mai ɗaukar hankali, kyakkyawa ce sosai. Hannun nata na riƙe cikin na yayin nata har suka ɓace wa Ziyad ɗin da gani. Bata daina kallon nasa ba. Sallama suka yi suka shiga cikin gida mai ƙaramin ƙofa ne, amma babu laifi gidan da ɗan girmansa. Sannan part biyu ne a ciki, ɗaya na kallon ɗaya. Mata matashiyar mata ce suka tarar tsakar gidan, ta hura wutarta a mukubur tana kuma girki. Sai dai ita ɗin fara ce kuma sosai kamar yaron. Yaron ne da ba zai wuce 13 years ba. Ya ce, "Umma, kin ga Dina ko? Har yanzu bata daina kallon mutane ba, ta daina kallon mutane kamar ta samu TB ba." Dagowa matar ta ce, "Dama ai mai hali baya fasa halinsa. Bari wata rana ta samu masu yi mata duka, za ta dawo hayyacinta ta daina ni. Wuce ki cire uniform din naki ki ci abinci, ki zo ki daka mini wannan tarugun yanzu nan." Wucewa ce sumsum ba tare da ta ce komai ba, ta buɗe ƙofar net ɗin da aka sanya sa don rufe barandar gidan, inda kuma nan ne kayan kicin ɗin su ke ajiye a gefe. Ɗayan gefen kuma ɗakuna ne guda biyu a jere. Ɗayan ta shiga, inda ya kasance bedroom ne. Ta hau ciki cire uniform ɗin jikinta. Canza kayan nata ta zuwa doguwar riga, sannan ta sa hula ta fito barandar. Abinci ta ɗeba a plate kafin ta shimfiɗa tabarma, ta buɗe ƙaramin fridge ɗin da ke tsaye, ta ɗauki ruwa ɗaya. Abinci ta ci, sannan ta fito ta kama ummar ta aikin da ta sanya ta. "Ki gama ki je ki sayo mini Maggi a shagon Manu, na ma manta magin ta ƙare ashe." Sai a sannan ne ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "To." Bayan ta gama ne ummar tata ta bata ₦100 ta ce, "Ki siyo min magin Dangote na 50, Star na 50, kuma dan Allah ki ɗaga kafa ki dawo da wuri, ban ce ki tsaya kalle kalle ba." Zuwa ta yi ta sako hijabin ta kafin ta sanya takalminta ta fice. Tun daga nesa ta hango su zaune inda dai suka gansu ɗin nan ɗazu. Nan kuma ta fara aikin kallon nasa. Ga kuma sam ba ta sauri a tafiyar tata, a hankali take tafiya har ta zo ta wuce shi bai ma sani ba, kasancewar kansa na kan gwiwarsa. Sau a kyanta ta dawo, nan ma ta tarar yana nan dai har yanzu. Lailaye ledar magen hannunta ta fara yi, tana ci gaba da kallon shi har leƙe ko za ta ga fuskar tasa. Ɗagowa ya nan suka haɗa ido, mamaki ne ya cika Ziyad ganin kamar ita ce yarinyar da ya gani da uniform ɗazu. Kallon kallo suka shiga yi, kowanne bai ɗauke idanunsa ba. Ita tana yi masa kallon da ta saba yi ne idan ta ga mutane, shi kuwa kallon mamaki yake mata, wondering me take nema a jikinsa. Gasping ta yi lokacin da kuma ledar da take lailaya a cikin lailaya ɗin ya fashe, magin ta zube a ƙasa. Da kallo ya bi ta ganin yadda ta saki baki tana kallon magin. A zuciyarsa ya ce, Ba abin ka taimake ta ba, yanzu nan ta lashe maka kurwa mai ya kawai." Hannu ta sa ta ɗebi magin ta sanya su cikin hijab ɗinta kafin ta kalle su, sannan ta yi wucewarta. Sallama ce ta shigo gidan tare da miƙa wa ummar tata aiken. Tsaye kawai ce tana kallon ta tsabar takaici. A ce a aiki mutum tun ɗazu kamar wadda ba a yi masa warning ba, sai yanzu yake dawowa. "Kin kyauta ai," kawai ta faɗa kuma tana amsar magen. Zama ta akan dakalin bakin part ɗin nasu tana kallon ummarta da take a girki. "Kin ci abinci ne?" Ta tsinka muryar mahaifiyar tata. Kai ta ɗaga mata kawai kafin kuma ta ce, "Umma, akwai wani almajiri a waje, na ɗau sauran abincin na kai masa." Kallon ta ta ce, "Ki duba, idan yayan naki ya ci nashi sai ki ɗauka ki kai masa." Da sauri ta miƙe ta shige tare da buɗe tukunya abincin. Juyawa ta ga yayan da ke cin nasa abincin kafin kuma ta ɗau kula da murfinsa ta juye sauran a ciki. Ta ɗau cokali tare da kuma ɗaukar ruwa ɗaya a firij ta ɗaura a kanta ta fito. Mamaki ne ya cika mamar ta ce, "Ke kuma ina zaki da kula?" "Umma, ai almajirin yana nan wurin islamiyyar mu ne, zan kai masa ya juye sai na dawo da kulai." "Yi sauri to, karki daɗe, kin ga dai magariba ta gabato ko?" Ficewa ta da saurinta don kada ya tashi ta isa gare shi. Tsaye ta yi a kansa tana kuma kallonsa ba tare da ta ce masa komai ba. Dagowa ya jin kamar tsayuwar mutum a kansa. It is that the same girl dai. Bai san dai sadda ya haɗa rai ba, murtuk ya ce mata, "What?" Kula abincin ta miƙa masa ɗauke da ruwa a kai. Da kallo yake bin kular hannun nata, da kallo nan ya ce, "No thanks," ya faɗa yana kau da kai daga kallon na da take masa. Sake tura masa kular ta nan ya ɗago kalle ta ya ce, "I don't trust you, so I will not eat this food. Take it away." Sake tura masa kular ta kamar za ta sa masa a baki. A fusace kuma cikin tsawaci da ita, "I said I don't want it."
Da mugun tsoro ta ja ba jin yadda ya yi mata maganar, ransa na ɓace, wanda ya sanya ta yadda kulan ma hannun nata abincin ya zube. Da mugun kallo ya bi ta kafin kuma ya tashi yana ɗaukar ledarsa ya bar ta nan tsaye kamar za ta yi kuka. Hannu ta sanya ta ɗauki kular ta bisa da kallo, idanunta na tara hawaye. Tafiya ta fara, nan ta ji ya ce, "Hey." Tsayawa ta yi tana kallonsa daga inda yake zaune. Nan ya ce da ita, "I'm sorry," don kuwa ya ga kamar ranta ya ɓaci ne. Shi kuma ba zai so ya zamto sanadiyar ɓacin ran wani ba, duk da kuwa taimakonsa ta yi niyyar yi, sai dai ya yi alkawarin ba zai sake yarda da wani ba a rayuwarsa, don kuwa duk gurɓatattun mutane ke haɗuwa da su. Ita ɗin ma kallon mai ya yake mata, don kuwa bai yarda da cewa wannan kallon nata na lafiya ba ne ba. Juyawa ce a hankali kawai ta ci gaba da tafiyarta, don kuwa ta fahimci me ya ce mata. Haƙuri ya bata, don haka sai ta ji ta daina fushin, ta nufi gida. Shigar ta gidan aka shiga kiran sallar magariba, don kuwa haka buta ta ɗauka ta yi alwala, sannan ta shige ciki. Ɗayan ɗakin ta shiga inda ya kasance falo ne, masha Allah, mai kyau da shi, babu laifi, sai dai sai ta da ƙamshin turaren wuta mai daɗi yake yi. Sallaya ta ɗauka ta tada sallar ta, tana cikin yin ummar ta ta zo, ita ma ta tada ta sallar kusa da ita. Suna idarwa ko suka yi addu'o'in su kafin mahaifiyar tata ta karɓi har da karatun da take ɗaura mata a gida, kuma alhamdulillah duka ta kawo su a daidai. Murmushi tata mahaifiyar ta yi, don kuwa Allah ya bata 'ya'ya ne masu albarka, ilimi kuma dama da kaifin basiran nan. Ta ce, "Masha Allah, Allah ya miki albarka didata." "Amin umma na," ta faɗa kuma tana sakin murmushin jin daɗi wanda ya sanya dimple ɗin haɓarta lotsawa. Ba su tashi a gurin ba sai da suka yi sallar isha'i. Ta sake ɗora mata wani karatun. A lokacin kuma yayin Dida ɗin ya dawo shi ma daga masallaci, ya zo ya jona da su. Nan shi ma aka karɓi tasa har da inda ya kawo ta daidai. Hakan ba ƙaramin kuma faranta ran mahaifiyar tasa yake ba, don kuwa Allah ya cika mata burinta da ya bata 'ya'ya masu albarka, tarbiyya da ma kuma natsuwa. "Allah ya muku albarka," ta faɗa. Amsawa suka yi da kuma amin, kafin kuma ta haɗa littattafan karatun cikin wani jaka ta ce masa, "Jafar, kai jakar ɗaki, bari na zubo mana abinci." Cikin girmamawa ya ce, "To umma," kafin ya ɗau jakar ya fice zuwa ɗaki ya kai ya ajiye, sannan ya dawo falon ya zauna. TV ya kunna ya kai tashar Cartoon Network inda aka sanya fim ɗin Tom and Jerry. Nan duk suka gyara zaman suna kallo, fuskar su na fidda murmushi. Shigowa ta yi da ɗan madaidaicin tire mai kyau ta iyo musu, ta zubo musu, ta yi musu serving ɗin jollof rice, sai fidda kamshi da tururi yake yi. Ajiyewa ta yi kafin ta fice ta ɗauko musu ruwa akan plate ɗin ta dawo. "To ni kun cika mini kunne da dariya, maza ku sauko ku ci abincin ku." Saukowa suka yi suka zauna tare da mai da hankalin su kan abinci, suna ɗaukar cokali tare. Yin bismillah suka fara yi. Shiru falon ya ɗauka, babu abin da kake ji sai ƙara hayaniyar TV ɗin Tom and Jerry da ake yi. Faɗo mata ya a rai lokacin da take shirin kai cokalin abincin a bakinta. Ko yanzu ya ci abinci, ta faɗa a ranta, don kuwa ta ga kamar ma bashi da kowa, ba su da gida. Bayan sun ida cin abincin ne kuma Jafar ya kwashe kwanukan ya fita barandar gidan. Ya fita baranda ya ajiye a robar kayan wanke-wanke, sannan suka ci gaba da kallon su dukkan su, inda ummar su kuma ta fice zuwa ɗaki. Kallon sa tai tare da matsowa kusa da shi tana taɓa sa, ta ce, "Yaya, me?" Ya faɗa yana kallon ta. "Yaya, kaga wannan ɗin nan na ɗazu?" "Waye?" "Wannan mai kama da Indiya, wannan da muka gani ɗazu ɗin nan. Ni na san miki shi," ya faɗa yana mai da hankalin kan TV. "Yaya, har ka ce mini na daina kallon sa?" "Eh, na tuna. Menene to?" "Ɗazuma da umma ta aike ni zan so mata magi, ai na gan shi a gurin zaune, kuma shine wanda na kaiwa abinci." "To sai aka yi yaya kuma dan kin kai masa abinci? Na ga kamar bashi da kowa kuma basu da gida. Ke kam ina ruwanki da shi? Wallahi gara kin shiga taitayinki, dan yanzu ba kowa ba ne ba abin yarda. Kin dai ga yanda ake ta sace yara ko?" Manyan idanunta ta zaro jin abin da ya faɗa, dan ta koma gurin zamanta ta zauna ta ci gaba da tunani har bacci ya ɗauke ta a gurin. Bangaren Ziyad kuwa, kan baranda ɗin Islamiyya ya samu ya kwanta, duk da uban sauran da ke cizon sa, haka nan yayi haƙuri har gari ya waye. Gindin bishiyar nan da ya sake komawa ya zauna, yana ganin fice da shigen ɗaiɗaikun mutanen, da alama dai aiki za su. Yana nan zaune har 8 na safe kamun kuma ya fara hango zuwan yara da irin kayan islamiyyar jiya.
Sai a sannan kuma ta faɗo masa a rai, nan ya ce, "That witch must be on her way." Mintuna 30 kuwa mai kyau bai ƙara ba a zaune ba sai gata sun shawo kwana ita da yayanta. Kallonta yake don ya ga kamar ma bata gansa ba yau din, kafin kuma ya kau da kansa yana yatsina fuskarsa. "Assalamu alaikum," ya ji muryar yaro ya masa sallama. Dagowa ya amsa da "Wa alaikas salam" yana kallon Jafar. Jakarsa ya buɗe ya ciro ta 'yar ƙaramar lunch box yana miƙa masa ya ce, "My sister asked me to give you this." Da kallo ya bi Jafar ɗin da shi kafin kuma ya sanya hannu ya amsa ya ce, "Jazakallahu khairan." "Amin," ya amsa kafin kuma ya ciro ruwan pure water biyu ya ajiye masa, sannan ya juya ya tafi. Da kallon Ziyad ɗin ya bi shi kafin kuma ya maida dubansa ga kula ya ce, "Wato dai ba su da wata hanyar da za su yaudare ni sai wannan. No, I will not easily fall into their trap," ya faɗa yana maida abincin gefe. Misalin 12 suka fito break, inda kuma kowane yaro ya fito da lunch box ɗinsa yana cin abincinsa, yayin da wasu ke ta wasan su. Wucewa ta zo yi za ta koma gida, nan ta gansa ko kwance yana bacci yayin da lunch box ɗin ke gefe a ajiye. Lallaɓawa ta yi ta je bayan bishiyar tare da ɗaukar ganyen maina ta zuge leaves ɗin jiki, sannan ta shiga sanya masa a kunne tana yi masa tafiyar tsutsa da shi a fuska. To masu sauraro duka, ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Piano on the beat.